Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
To yanzu mu kalli ajandar ga taku ta rescue. Shin ka gamsu cewa ana da labarin ga alƙawarin ga guda shidda? Kun yi maganar tsaro, kun yi magana wa'yan ga infrastructures ga sunan kuna yi misali, kun yi magana da farfaɗowa da masana'antu a wayan ga irin su textile da mi, kun yi magana inganta sha'anin harkar noma, sannan kun yi magana inganta ilimi da lahiya. Yanzu kai ka gamsu ko kila kuna bin abun phase by phase ne?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi a baya cewa Ubangiji Allah abun da ya shata haƙoƙa biyar ne ya ce a kare matalakawansa bayansa. To, wayannan abubuwa guda shidda da mai daraja gwamna ya shata cewa zai aiwatar in sha Allah bayan ka zaɓe shi. To, idan ka diba cikinsu, tsaro ne kaɗai har yanzu ake da ƙorafi a kan shi. Wanda kuma wannan ƙorafin da mutane ka yi, wasu suna yi ne kan siyasa. Eh? To wasu kuma suna yi ne kan son zuciya. Mai daraja gwamna da kaga ya yi abun a zo a gani wajen samar da tituna, gyaran asibitoci, makarantu da sauransu. Ya ɗauki matakai nagartattu, ingantattu don magance matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara. Shi wanga bakon naka na shekaran jiya.
Na so in ji ka saurare shi.
Na ji shi Ya yi wannan magana Cewa ba abin da ya canza.
cewa ba abin da ya canza.
To na kalubalance shi.
Kuma ka ji analysis ya cewa shi da ya hito Maradun yanzu ya taya dibi dan Maradun ya ce wai ya yadda da gwamna an samu tsaro kashi 70, ya ce to yana ganin mahaukaci za a ɗauka ta.
To ni zan tafi Maradun ɗaya in ce an samu tsaro.
Ranka Tinkari mutanen Maradun.
Ni zan wakilci gwamna. Da ku tura mai yan kyamara, ni zan tunkara in ce an samu.
Amma horon kai ɗaya, objectively ka ji analysis ɗin da yanzu babu mazaɓa guda.
To baka To ai bari an sama abun da ya ce.
To bismillah. To Bismillah ranka.
Da ya ce ba wani canji, ƙarya ya kai.
To
Akwai canji, canje-canje ma.
Ga harkar tsaro.
Ga harkar tsaro a Zamfara.
To,
Cewa wai duk abubuwan da an kai ne a baya Dauda kai maimaita.
Ba ƙwarai ku ba wani sabon salo.
Ƙarya ya kai. Bari in baka misali, kai kahin zuwan gwamna Dauda Lawal ka san wata hukuma da ake kira Security Trust Fund da an ka tanada a jihar Zamfara?
Babu ta. Shi fara kawo ta.
To ya ce nan ba bambanci.
Akwai.
Ɗaya kenan. Na biyu, askarawa. Tun da an kai jihar Zamfara, ka taɓa ganin an tanadi wasu ma'aikata da za su fuskanci 'yan ta'adda waɗanda sojoji na ba training, an ka sai masu kayan aiki da motoci da bindigogi da sauransu? Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Da kuma ofis na a zo a gani irin askara?
Babu, ku kun ka fara da wannan.
To kaga ya ce ba bambanci. Na biyu, na uku kai, babban su shine tun da aka rashin tsaro a ƙarƙashin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara tun 2011 zuwa 2023, ka taɓa ganin sadda an ka ce ana isko 'yan ta'adda har matsugunansu ana yaƙasu banda wagga gwamnati?
Isko su a kai musu farmaki. Ga nan kun yi Shinkafi mun gani.
To ya ce babu wani canji, ka ƙarya shi kai kenan.
To yanzu kuma ya ce duk jihar da aka ruhewa ba a shigo ta sai 7 na tsahi, in 7 ta yi ba a shiga, ce ya nuna cewa akwai matsala.
Ƙarya shi kai, wani jihar Zamfara ƙarfe 7. Kuma in kan lura, in ya ce ana ruhewa, to sai dai ya ce ana ruhe ƙila hanyar Huntuwa zuwa Gusau, ƙila hanyar Sokoto zuwa Gusau.
Kamar Yankara
Wannan ba su a Zamfara ba.
Kuma sun faɗa ma strategy ne na tsaro sun gaci.
Sannan kuma ba illa. Ba illa in ana ganin matsala. Yanzu ko gidajenmu ga shari'a musulunci, abinda an ka ce ƙofar gidanka ta zama da wuyar buɗewa, ba kawai da an zo kawai an tura a shiga ba. Saboda in ta zama mai sauƙin buɗewa, da an koro ɓarawo ko wani azzalumi, kawai tura zai ya shige. Amma in ta zama da wuyar buɗewa, ko da da tsakar dare ne an ka zo shiga gidan, kaga sai an yi wahala. Eh? So mi a illa, mi a laihi? Kuma ya tai ka gan shi na iyaka ta yi Gusau da Maradun, bai san ko ina ba Najeriya.
Yanzu kana kai
Ba ya tahi ya bi hanya yanzu da nan da Kaduna zuwa Abuja, ya gani ya take.
Game da wannan shige da hitar.
Ana akwai control ko?
To kaga na ce maka bai san ko ina ban da Gusau da Abuja.
To yanzu ranka ɗaya na gaskiya ƙalubalen da
Gusau aiki ɗaya kawo shi, wai Gusau da Maradun, Gusau aiki ɗaya kawo shi, Maradun kuma can a gidansu. To shi yasa aka baro Maradun ɗin ya zo nan ne ya kwana 4.
To ina kalubalen da ya jiwa muku cewa gwamna bai san harkar tsaron ba, shi yasa kuma ake inda ake, domin ya ce ai kamin ya zo akwai ƙananan hukumomin da ba su da wanga incident ɗin, yanzu kuma gaba ɗaya babu inda babu. Ya ce to wanga shi zai nuna ma yanzu a ce ma an samu, ya ce kashi 70 cikin 100 A ne ko ga grade na university, kuma duk gwamnatin da ta samar da tsaro kashi 70 a bakin shi, ya ce to ko al'umma na iya kansu da 30.
Diba. Da shi da mai gida na Matawalle Abba su san kan harkar tsaro ba.
Yanzu mutum na riƙe defense ministry ka ce
To mi ya barkata, mi ya barkata illa an cuci Zamfara, an ɗauki wanda bai son aiki, bai san aiki ba, bai iya aiki ba, bai da ne aiki, an ba shi muhimmin wuri wanda a daidai a yi amfani da shi a ceci jihar Zamfara daga hannun 'yan ta'adda. Mi ka faɗa min tun da an ka ba shi wannan kujera, mi ya barkata ma Zamfarawa a game da sha'anin tsaro? Kanna na biyu, ai zan turo ma bidiyon tattauna da an kai da Matawalle yana gwamna, ya ce shi ya ma hasa ya bar gwamnan saboda matsalar ga ta rashin tsaro ta isa, kullum sai an kashe-kashe mutane, sai an sace-sacen mutane. Kanna mina ne abba a yi wancan shekarun baya a ƙarƙashin Matawalle na game da sace 'yan makaranta da mi, kuma ya mance shi Maradun wanga bakon naka ya mance Matawalle da kai ne ya faɗi cewa 'yan APC ne ka sace mutane da kuma abun ga. To kuma abun mamaki sai ga ya shi kila yanzu ya zama shi ma ya miƙa kai ya zama cikin su.
Akila za a ce yarhe ne irin naku na 'yan siyasa, ka san kuna yadda magana ba misali.
A'a, yanzu dai mu sai wata rana za mu bincikai. Tun da ya tabbatar da cewa 'yan APC ne ka sace-sacen mutanen ga, kuma ya koma cikinsu, sai mun bincike mu ji dalilin da ya bi masu irin wannan babban ɓarna.
To yanzu ranka kai ka hau percentage ɗin gwamna, ka yarda da cewa an samu tsaro kashi 70 a jihar Zamfara, musamman da shi Maradun ɗin da ya age dawo ma da magana ta yace in ka ce da cikin ƙwarai Gusau ba mazaɓa guda ta Gusau da zaka iya tunkara ka ce musu an samu tsaro.
Cewa har Gusau babban birnin To kai ansar da zan bayar, kai gaskiya ce ya faɗi cewa ko Gusau ba tsaro?
Ko Gusau ma ya ce ba ka wuce Daza.
Ai ko shi an kai kawai wannan abu an bakka shi kuɗin ya yi program da abun ga shi ne ya zo ta lissafa ma Zamfara ƙarya. Kuma yanzu Zamfara ai su suna da hankalinsu, don mutanen Zamfara wayayyun mutane masu ilmi, masu hankali, masu kaihin tunani. So don haka irin wayannan maganganun banza nasu jin su ɗaya suka yi, saboda ai kana gani kullum kowace sahiya kwarjinin gwamna Dauda Lawal ƙaruwa ya kai a jihar Zamfara, saboda mutane sun san da gaske ya kai kuma yana da kyakkyawan niyya da fata ga Zamfara.
Shi ne yanzu dai to kamin mu rufe wannan chapter, ka gamsu mun samu tsaro kashi 70?
Eh, ai ita duniya take. Na sha ganin mutane daga ƙananan hukumomi daban-daban suna wagga magana cewa in wani ya soka cewa ƙaramar hukumar su ba ta samu tsaro ba, su kan tasu abin an samu ci gaba. So kaga akwai rashin tsaro har yanzu. To kuma in ka faɗi akwai rashin tsaro, ba ka faɗin nasarorin da an ka samu, irin kacallolin da an ka halaka ƙarƙashin wagga gwamnati.
An kashe su.
To an halaka waɗanga kacaloli kuma ka ce ba wata nasarar da an ka samu. Ana biyan 'yan ta'adda har gidajensu ana halaka su, kuma ka ce ba nasarar da an ka samu. Bayan wayancan ku shekaru gamman ma kuka ba su wurin kwana, kuna ba su kaji da abun ga Five Alive suna ci, kan ka zo ka ce ka wofintar da ƙoƙarin da wannan gwamnati ka yi a game da sha'an tsaro. Kan na babban abun da ya kawo matsala wanda ya hana a samu cikakkiyar nasara shine ai gwamnan kowace jiha bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da SS, bai da 'yan civil defense, waɗanda da su kuma aka yaƙa 'yan ta'addan. To in an kasa, in gwamna ya kasa samar da tsaro a jiha ta, ba shi ya kasa ba, gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin kowane shugaban ƙasa ne ita ta kasa.
Amma ranka ɗaya da sabon adawa ka cewa kun fasan ba ku da sojan ɗan sanda, kun ka tai kun ka gaya wa mutane kuka yi ƙememe.
Thunder Blows Online TV. Thunder Blow.